Ruwa na zuma ce na sha ta kuma har na baki, lamarin wasu na daban haushi, in na ji dole ne zan saki. Dubo alama a fuskata, wallahi zaki san na soki, ki bar batu na wasa, buri na ni in ganki dama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Da Kan Daka, wallafar Hadiza Di Auta. Ban musa mata ba, amma cikina yayi sanyi kalau saboda bana buƙatar doguwar magana a lokacin kowace iri ce. Amma haka na jure dogon jawabin da ta yi min, wanda yasa na ji hankalina ya fara dawowa jikina. Duk da raina ina ji kamar ba zan iya bin kalolin shawarwarin da ta bani ba. Domin kai tsaye ta yi maganar ta babu tsoro ko shayin mu yi faɗin da muka saba ko yaushe akan abin da ya sha bamban da ra'ayin juna. Laila, idan na ce da ke Allah ya ƙara, kamar ban yi laifi ba, duba da irin yadda nake ƙoƙarin ɗora ki a hanya kina kawar da ido. Shin kin san barin Nura a daidai wannan lokacin ita ce babbar matsalar da zaki tafka a rayuwar zamanki da shi? Matsalar da nake jin kamar ba za a iya shawo kanta daidai ba. Matukar kika bari zuciya ta ɗebe ki kika tsallake garin nan da mijinki kika bar wa Sakina. Sannan abu na gaba, ki tuna girman matsayin mama a wurinki, kuma ki tuna halin da take ciki a yanzu da take tsakanin rayuwa ko mutuwa. Shin idan kika bar garin nan kin san abin da zai biyo bayan hakan? Na san zaki ce a'a ko eh. To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Barin ki garin nan tamkar ruguje farin cikin ki na duniya ne baki ɗaya. Ta kowace amsa taki tsakanin eh ko a'a. Don haka ki tsaya a karkare kamar yadda aka fara, kuma ki gyara zaman ki a gidan Nura, ki tankwashe kafafuwanki ki zuba wa sarautar Allah idanu. Babu boka babu malam, amma duk wanda ya cuce ki a cikin su zaki ga irin sakayyar da Allah zai yi miki idan kin karɓi kaddara kin bar masa komai. Don haka idan zaki ji magana ta daga yau kuma daga yanzu, kada ki sake nuna wa Nura wani mugun hali akan wannan al'amarin. Aure ne dai kin sa an daura ba tare da sanin sa ba. Don haka yanzu duk wani abu da zaki bijiro da shi a wurin waɗanda suka yi jagaba ga auren zai zamo miki karanta da zubar da kima. Ƙarshe ki bata goma biyar bata gyaru ba. Ki bar abin da kika yi don Allah da zuciya ɗaya, ladan ki yana gare shi. Sannan daga sakinar harshe ki tattara su ki watsar da su in dai akan wannan maganar aure ne. Ina so ki musu silent killer dan yafi komai shiga jiki fiye da bulala. Ki sake sabon taku tsakaninki da Sakina, shi ma duk abin da Allah ya ce ki yi masa ki sauke nauyin da ke kanki, kuma kada ki saki damar da wata hatsaniya za ta janyo fitina ke da shi, ko dan kada ta gani ta ji daɗi. Tunda abin da take farin cikin gani kenan, ko da ta ɓoye a zuciyarta, tunda har ta iya yin wannan mugun tuggun, to komai aka ce za ta iya yi wallahi. Aure ne kin mata tsani ta aure shi, ita kuma sai ta ji da girman cin amanar da ta yi, dan na tabbatar laifinta ne ba laifinsa ba. Idan ma yana da laifi bai wuce sharrin zuciya ba. Ka sake na yi ina nazarin maganganun Binta domin sun kashe min jiki da burin barin garin da na ci alwashi, sannan kuma sun bani wani sabon kuzarin da nake jin na dawo cikin hayyacina. Ki yi haƙuri, na san na ci amana akwai zafi, amma idan aka yi juriya za a cinye jarrabawar. Na yi komai da na yi sanadin halaccin da mama ta yi min Binta, kuma ke ma na san da za ki ji da kin gano komai na yi akan ta ban faɗi ba. Don haka zan sanar da ke wacece ni ta baɗi ni da wacece ni a matsayin girman ɗaukar da mama ta yi wa rayuwata da muhimmanci. A duk lokacin da na samu kaina, na san za ki daina ganin girman wautata, saboda rama halacci da halacci sai ɗan halal. Kuma ni bana so na zamo butulu ko kuma 'yar kazar da zan ci na goge bakina, saboda ko hawan jinin da ke damun mama a sanadina ta haɗu da shi. Ƙarar wayata na ji da gani har ita muka mayar da kallon ma inda take jone cikin caji tana caji. Ina yunƙurin tashi, Binta ta yi hanzarin miƙewa ta ɗauko min. Ganin Mansi ne na yi hanzarin ɗagawa bayan gaisuwa da ya jikin da ya yi min ni da mama, ina amsa addu'arsa cikin sanyin murya na koma sauraron zancen da yake yi. Anti Hajiya Suwaiba ta zo da kaya ta ce a ajiye miki, sauri take yi za ta dawo. Sannan Sakina ta fita tun safe har yanzu bata dawo ba, amma ban sani ba ko asibitin ta zo. Na faɗa miki ne saboda na ga tare da wata ƙawarta suka fita, kuma wani na ga ya kwashe su a mota. Na so hana ta fita amma bana son shiga hurumin da ba nawa ba. Ok, zan kira ka. Abinda na faɗa kenan cikin sauri na datse kiran cikin wani sabon tukukin bakin cikin da ya taso min. Shiru na yi da tagumi ina nazarin yadda zan zuba ido Sakina da Nura su ci min kashi a tsakiyar idona. Binta ta sauke ajiyar zuciya, hakan ya bani damar furzar da abin da ke raina. Ban san me Sakina take son mayar da kanta ba, yanzu ma kin ji bata gidan, sun fita da ƙawarta. Sannan ban san ya zan ce da Suwaiba ba akan kayanta da na loda, saboda ina jin kunyar mayar mata da su, kuma Allah ya gani ba zan iya yin abin da na yi niyya a yanzu ba. Ki ƙara saladanki, sannan ki zauna da ita ki yi mata bayanin ita matar aure ce, wataƙila za ta rage abin da take yi idan ta ji burinta ya cika, wato ta samu abin da take yi wa sanda. Ba zan iya narke kuɗina akan maciya amana ta ba, amma idan yana so zai iya siya mata, babu ruwana, tunda ni kam na yi mai yiwuwar na.
Na rage musu yawan zunuban da suka jibga wa kansu, domin faruwar wannan abin a yanzu ya sa na zargi ba sau ɗaya ko biyu suka san junansu ba. Wataƙila ma sun daɗe suna aikata masha'arsu, ni ce dai ba da masaniya. Ke duniya, ina za ki da mu? Ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa a cikin al'umma, ta yaya za mu ga daidai? Daga ni har ita shiru muka yi ɗauke da tagumi kafin Binta ta sauke numfashi mai ƙarfi ta ce, ki bata kayan kamar yadda kika yi niyya tun farko, sannan ki nemo Aminu da kanki ki sanar da shi abin da yake faruwa, gudun ya zargi da haɗa bakinki aka yaudare shi, dan na tabbatar da muddin ya ji labari zai kullace ki a ransa, amma idan ya ji mafarin abin shi ma zai gode wa Allah ne da bai bashi damar auren ta ba tun a farko. Dan na tsorata da al'amarin yarinyar nan baki ɗaya, saboda Allah kaɗai ya san abin da take kullawa da asirinta bai toni kika gane ba. Aminu fa ba zai taɓa fahimta ta ba, saboda ya zo har gida yana sanar da ni ya samu aiki, kuma iyayensa za su kawo lefansa domin a yi komai a gama cikin ɗan lokaci. To ta yaya zai karɓi abin cikin sauƙi bayan ya gama ƙwallafawa ransa auren ta tsawon lokaci? Yanzu haka na ga kiransa burjik a cikin wayata lokacin da ina asibiti, ban san yana yi ba. Ina mota kafin na zo gidan nan na ga sakonsa yana mana ya jiki ni da mama, sannan da bayanin an ɗaga kawo lefen sai ya dawo saboda ganin halin da muke ciki. Ke a ganin ki idan ya dawo na tare shi da zancen nan ba za a samu gagarumar matsala ba? Kai, inna lillahi, wannan kwama cala dai da yawa take wallahi, kuma duk yarinyar nan ce ta janyo waɗannan matsalolin. Ina tsoron haƙƙinsa da naki su hana ta rawar gaban hantsi a yanzu da ta cimma burinta, saboda zaryar da yake yi a gidanku kaɗai za ta nuna tsananin son da yake yi mata, domin idan namiji yana masifar son mace idan sa rufewa suke yi, baya ganin kowa sai ita. Amma ta zaɓi yi masa irin wannan sakayyar bayan ta tozarta zumuncin Ubangiji. To ai ga ta ga duniya nan, ke dai kawai yanzu ido ne naki, amma ki yi masa bayanin komai ya ji a bakinki. Sannan su kuma ko da wasa kada ki sake nuna musu jin haushinki a fili, ko da zafin abin yana damun ki, ki danne ki bar su da mahalicci kawai. Kaya kuma dan Allah kada ki ji komai, ki haɗa kamar yadda kika yi niyya ki bata. Kira mana Umar ya zo ya kai mu asibitin. Na jima ina kallon ta ko kiftawa babu, ina ta jinjina yadda zan iya ɗaukar kayan nan da zan zube maƙudan kuɗaɗe na miƙa wa wacce ta ci amana ta. Ajiyar zuciya kawai na sauke, kuma raina ina juya halin da Aminu zai shiga idan ya ji labarin ni na haye tsarin raba shi da Sakina. Umar na kira kamar yadda Binta ta nema, har ya fara yi mun surutu na dakatar da shi da faɗin ya zo ya ɗauke mu, na kashe wayata. Binta ta miƙe tana baiwa yaranta sallahun abin da za su yi mata kafin ta dawo. Kasancewar gidan Binta da asibitin babu nisa sosai. Minti 11 Umar ya kira ni mu fito ya zo. Gaisawa Umar ya yi da Binta yana mata godiyar da ban san mafarinta ba. Murmushi kawai ta yi tana kallo na, yayin da shi kuma ya ƙara da cewa antin ce ta cika rikici da yawa wallahi. Yanzu haka mijinta duk ya damu akan hargitsin da take yi. Sai kira na yake yi yana nanata min dan Allah kada a bari ta je ko ina. Uban tsaki na ja saboda mijina da na ji ya ambata. Wani kallo Binta ta yi min kafin ta bashi amsa da cewa dama fa babu inda za ta je. Ta faɗa ne kawai saboda ɓacin rai, amma ko halin da mama take ciki ai ba zai bari ta ɗaga kafarta daga garin nan ba, dan ko ta tafi sai ta dawo saboda tunaninta. Kuma fa haka ne anti, Allah dai ya ƙara sassauta mana zuciyarta, dan ko ni na isa aiwatar da komai ba sai ta damar da kanta ba a yanzu. Yanzu haka na je gidan Baba Mamman na yi masa bayanin komai, shi ma bai ji daɗin abin ba kuma ya yi faɗa sosai, har ya nemi ganin Sakinar da ya zo asibiti duba mama, amma ko a waya ban same ta ba. Na je can gidan sa antin an ce sun fita ita da ƙawarta. Yanzu haka daga can na fito, jira nake yi mu je asibitin na ci uban shegiya na kakkarya mata haƙarƙari. Ai abin duk bai kai haka ba Umar, idan aka bi ta ruwan sanyi za a warware matsalar fiye da tashin hankalin da zai ƙara nisanta mama da lafiyarta. Kuma bai dace wasu su ji mafarin rikicin ba, ballantana tushen ƙulla auren, domin abin zai zama bankaɗa ga mutuncin ku ne ga baki ɗaya. Don haka dan Allah Umar, ko ka ganta kada ka taɓa ta, ka bari mu da kanmu za mu sasanta komai, ba sai ka ɗauki wani mataki ba. Anti, wallahi takaicin yarinyar nan ya shaƙe min wuya. Ya ƙare maganar da yin kwafa da nuna gaskiyar zafin da yake ji a ransa. Isar mu asibitin na ji na ya buga, nan take raina ya ɓaci. Ganin motar Aliyu ajiye a gefe ɗaya, alamun shi ma yana asibitin. Daidai lokacin da muka fito na hango ɗaya daga cikin 'yan rakiyar waɗanda na buge akan mashin. Babu shiri na zaro ido domin tuno abin da ya faru, wanda gaba ɗaya damuwar da nake ciki ta mantar da ni ma suna cikin asibitin. Da sassarfa na nufi mashin ɗin da niyyar ba su haƙuri, amma yana hango ni shi ma ya nufo ni yana faɗin, Hajiya ya jikin naki? Sororo na yi baki a sake na amsa cike da mamaki, ya aka yi saka san nema na yi ciwo. Umar ya ƙaraso wurin mu yana cewa an ba ku sallamar ne?
Eh, yanzu haka Sani ya tafi nemo abin hawan da za mu kai su gida. Cikin sauri na yi magana duk da ban gama tantance kan hirar tasu ba, amma na gano waɗanda na buge aka sallama. Umar, ka tafi da su kawai ka sauke su. Cike da girmamawa ya amsa, an gama anti. Shi ma yana godiya ya koma cikin asibitin yana kiran Sanin da na ji ya ambata akan ya dawo an samu mai kai su gida. Muka rufa masa baya har ɗakin da masu raunin suke. Ya jiki muka yi musu ne da Binta tare da addu'ar Allah ya tsare gaba. Sannan na ƙara ba su haƙuri, suka nuna babu komai, ƙaddara ce. Ni ma suka gode wa hidimar da aka yi da su, ina faɗin ayyuwa kai ne duk da ban san komai akan hidimar ba. Bayan kuɗin da na san na bayar tun farko da niyyar a duba su. Haka muka baro su muka yi ɓangaren ɗakin da mama take. Ƴan uwa na gani birjik tsakanin dangin su mama da na baba Ahmadu, baban su Sakina. Bayan makota da abokanan arziki, kowa yana ta haba-haba da ni, ana ta yi min jajen abin da ya samu mama da addu'ar samun waraka daga ciwon. Bakin gadon na ja na tsaya ina kare mata kallo domin babu abin da ya sauya a yadda na barta. Shiru kawai na yi cike da tausayinta, sai ga kuka ya shiga sauko min da ruwan hawaye bi da bi ina sharewa. Mutane suna bani haƙuri da kalaman kwantar da hankali iri-iri. Binta ta ja ni gefe tana ƙara nuna min hanyoyin da ya dace na bi domin na kare mutuncina da martabar aurena. Sai da Umar ya dawo ya ɗauko mana kulolin abincin da Binta ta kawo mama. Har dare tana asibitin kafin mai gidanta ya zo ya ɗauke ta. Karfe 10 na dare Umar ya saka innar Musa tilasta ni bin Nura na koma gida tare. A cewar ta da safe na dawo. Ba dan ina so ba na shiga motar sa, Umar ya biyo bayan mu da tawa. Amma har muka je gida daga ni har shi babu wanda ya tanka wani. Ko fakin bai gama yi ba na fito a fusace na yi cikin gidan, ƙirjina yana bugawa. Ina jefa kafa ta falo, zuciyata ta fara hakaito min zargin lokacin da bana nan Nura ya keɓe da Sakina. Haka kawai na tsinci raina gaba ɗaya jagule. Nan take wata kasala ta mamaye min gangar jikina. Ba dan ina so ba na ƙarasa jan kafafuwana na faɗa ɗaki cike da kyamar kallon ɓangaren ɗakin Sakina saboda mugun bugun da zuciyata ke yi. Kan gado na zube ina mayar da numfashi wani na korar wani. Na kwashi lokaci a haka kafin na ji motsin shigowarsa da rufe ƙofar ɗakin nawa. Zumbar na tashi zaune kamar wacce aka tsikara, na fara nuna shi da hannu ina faɗin, me ya kawo ka ɗaki na? Ka fice min daga ɗaki, ba na son jin komai daga bakinka. Na ƙare maganar da ƙyar saboda numfashina da ke yin ƙasa ina ƙoƙarin fusgo shi. Sannan na koma dafa zuciyata ina faɗin, ka fita na ce, saboda kalamanka na yaudara tuni suka daina tasiri a wurina. Shiru yayi yana kallo na, hannuwansa zube a cikin aljihun wandonsa. Ganin haka na miƙe, jikina yana rawa, zan bar wurin da niyyar shigewa ban ɗaki har idan ya fita sai na dawo. Carar na ji ya riƙe min hannu cikin zafin nama ya dawo da ni kan gadon ya zaunar, sannan ya durƙusa a gabana gwiwa biyu kamar mai roƙon gafara, kuma har lokacin yana riƙe da hannuwa na gamgam kafin ya fara magana cikin sanyin murya da cewa, na cancanci kowanne irin hukunci a wurinki matuƙar da gaske kin kama ni da laifin cin amanar ki da yar uwarki Sakina, amma ki sani ban aikata abin da kike zargi na da shi ba. Hasali ma na yi iya bakin ƙoƙari na akan na dakushe mata karsashi a cikin gidan nan tun kafin yanzu, amma kullum sai kin ƙara mata kuzarin yin abin da take son kitsawa a zuciyarta. Na kauce wa tarkon da take ɗana min iri-iri gudun ta ci nasara, domin na jima da fahimtar inda ta dosa tun ba yanzu ba. Dalilin hakan na so ta bar gidan nan, amma kika ki bani wannan daman. A ƙarshe kika kasa fahimta ta, sannan kika yi lullubin birin ɗaura min aure da ita cikin sirri. Allah ya sani ban so hakan ba, domin ban so kika yi wa kanki kishiya da hannunki ba, saboda babu niyyar aure a raina ko da wata, ballantana kanwarki. Maganganunsa sun sauke min fiye da rabin fushina, musamman kalaminsa mai nuna auren ma baya gabansa, ballantana Sakinar banza. Dalilin haka na ji wani sanyi ya ratsa zuciyata saboda tunanin zai iya sakinta idan na buƙata, kamar yadda na yi masa fin ƙarfi wurin ƙulla shi. Da hanzari na miƙar da shi tsaye, na taimaka masa ya zauna akan gadon. Dan dama can soyayyarsa tana kusa da dukkan wani motsi na. Ina jarumtar gwada kishi na ne a kansa saboda ya yi min girman da ba zan iya shanye shi ne kaɗai ba. Ajiyar zuciya na sauke tare da kama hannunsa na matse a cikin nawa. Cike da tsammani na kamfato zancen da ya birkice min tunani. Gaba ɗaya na kasa gano inda ya dosa, domin kuwa kai tsaye na ce da shi, idan har haka ne da gaske maganganunka, to ka nuna min muhimmanci na a wurinka domin na tabbatar. Ina so ka sauwaƙe wa Sakina a yanzu, mu tattara mata kayanta ta bar mana gidanmu mu huta, saboda ba zan iya jurar ganin muna haɗa kafaɗa da ita a cikin gidan nan ba. Ashe ma har da shaye-shaye take yi ba tare da mun sani ba. Sai jiya da asirinta ya tono, Mansi ya sanar da ni komai. Motsin kirki bai yi ba, illa kansa da ya duke tsawon mintuna kafin ya sauke wata ajiyar zuciya ya ce, ki yi haƙuri kin ji, saboda Sakina tana buƙatar agajinmu daga ni har ke a halin da take ciki a yanzu. Na san zaki ji abin wani iri, amma ki yi mata uzuri domin jarabta ce Allah ya yi mana daga ni har ita, ba don muna so ba. Na san kina da fahimta kuma kina da kawaici, don haka ki yi haƙuri ki ƙarasa ladanki kamar yadda kika yi niyya tun a farko. Kuɗin sadaki da lefen duka ne zan biya komai a yanda kika siya, har ma da riba idan kina da buƙata. Sannan ke ma zan baki kuɗi ki sayi dukkan Abin da kike ra'ayi. Kallonsa na dinga yi ko kiftawa babu, saboda na kasa gane inda zantukansa suka dosa. Jikina yana rawa, na yi magana kirjina yana bugawa. Ban gane ba, me kake nufi da waɗannan maganganun naka masu rikita tunanin kaina? Tsam ya miƙe da wani munafikin murmushi akan fuskarsa ya ce, ki yi total ɗin kuɗin duka, gobe da safe sai mu ƙarasa zancen idan Allah ya kai mu. Amma idan kin yi shirin barci yanzu ki same ni a ɗaki na, kuma ki ajiye komai da ke ranki, ki bar wa Allah sauran ragamar. Dan yana kwaɗayin daga ni har ke mu samu ladan da nake mana hasashe a wurin Ubangijinmu. Ido na kamar su faɗi, haka na bi shi da kallo har ya fice daga ɗakin. Baki na a sake tamkar wata gaula. Shiru na yi tsawon lokaci ina juya maganganun Nura a raina, saboda na kasa ɗora su a mazauni ɗayan da za su jeru da juna a matsayin jihadin da yake so mu yi akan Sakina. Ni fa ban gane manufarsa ba, zancen zucina kenan, saboda kwakwalwata ta toshe, ba zan iya fassara komai a daidai lokacin ba. Na yunkura jiki babu kuzari, na yi wani wankan duk da bana so, saboda na aiwatar da huɗubar Binta. Sannan na sa a raina watakila idan na bi shi a hankali zai sake ta cikin lallami, domin mu yadda ƙwallon mangwaro mu huta da kuda. Jikina na shafe ko ina da turaruka masu daɗin ƙamshi kafin na saka rigar baccin da na san yafi buƙatar ta irin wannan lokacin. Na ɗaura dogon hijabi na a kaina na fito, zuciyata babu daɗi. Ina ƙoƙarin kunna kaina cikin ɗakin sa na ji yana waya, kuma ina zargin motsin buɗe ƙofar da ya ji na yi cikin sauri ne ya datse maganar, ya miƙe daga kwancen da yake kuma ya kashe wayar ma baki ɗaya. Tsayawa na ya gaban sa rungume da hannu saboda maganar da na ji yayi. A raina na ji yarda da na yi wa kalamansa kamar na yi wauta, domin kai tsaye zuciyata ta bani da Sakina ce yake magana da ita, duba da abin da na ji ya faɗa alamun rarrashi da ban haƙuri. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah babu abin da zai faru. Furucinsa kenan da na juya a raina waɗanda na tsinta kafin ya datse wayar, alamun baya so na kama shi yana waya da ita. Sauki ajiyar zuciya na yi da ƙarfi, idona a kansa, babu kunya ya janyo ni jikinsa cikin sigar lallashi, ya dinga shafa bayana da kalaman kwantar da tarzoma. Yana ƙoƙarin dagula min lissafi. Na zare jikina a hankali na isa bakin gadon na zauna. Cikin sanyin jiki na yi magana, kuka na son tarnike min zuciyata amma haka na shanye. Ka daina bata haƙuri, tunda an ɗaura auren ai zaka iya kwana da ita idan hakan take buƙata, kamar yadda kuka saba tun kafin yanzu. Dan Allah ki bar taɓo abin da zai sa mu lalata daren mu ni da ke, saboda na sha faɗa miki kuma yanzu ma zan maimaita. Wallahi tallahi ban san lokacin da na kasance da ita ba. Idan kika cire garinta da na yi a jikina, ban san komai akan al'amarin ba. A cikin rashin sanin kuma ka yi mata ciki ko? Ni ba na son kalaman yaudara Alhaji. Idan ma ita kake buƙata ka je ka kasance da ita mana, ba sai ka tsaya yi min kalaman ƙarya ba. Kuma kuɗin laifin da sadakin duka ka riƙe, na yafe maka a matsayin nawa jihadin ga rayuwarta, wanda na fahimci kafi buƙatar hakan fiye da nutsuwar zuciyata. Kamar yadda ni ma nake son ka taimaki tawa rayuwar, ka raba ni da ku a cikin ruwan sanyi, ka sawwaƙe min aurenka da ke kaina tun muna shaida juna. Idan ma kashe ni zaki yi kamar yadda na ga wasu matan ke yi a lokacin da mijinsu zai yi aure, to ki hanzarta aiwatar da nufin ki yanzun nan idan kin so hakan. Amma wallahi tallahi ba zan sake ki ba muddin ina cikin hayyacina. Saboda haka ki haƙurƙurtar da ranki, tunda ke ce kika ƙulla zaki fi kowa samun ladan da ke ciki. Shiru kawai na yi masa saboda gaba ɗaya ya ƙara hautsina min zuciya da takaicinsa. Izzarsa ta ƙara lalata min dauriyar da na so na yi akan kishinsa da cin amanar da suka yanko wa rayuwar aurena. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zan faɗa maka duk sirrin da ke zuciyata,